Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shi ne video namu na 35 a cikin wannan series da muke yi mai suna Koyi Power BI. Kamar yadda na faɗa, insha Allahu zan yi bayani akan Power BI tun daga farko har zuwa gwargwado abin da ya kamata a ce mutum ya sani a ciki. Idan ba za ku manta ba, video namu na ƙarshe mun yi bayani ne akan DAX na distinct count no blank. Yau insha Allah cikin wannan video zan yi bayani ne akan distinct function, DAX na distinct function. Shi wannan distinct DAX in ba new measure ake amfani da shi ba, shi dole da table ake adding sannan a yi amfani da shi. So shi ne bambancin shi da other DAX da muke da su. Amma za mu yi shi ne saboda mu yi bayani kan distinct count, distinct count blank, distinct count blank no, distinct count no blank, duka mun yi guda uku. So za mu yi distinct. Abinda distinct ɗin kuma yake yi shi yana baka sunayen distinct abubuwan da kake da su a cikin table ɗinka. Shi sunan yake baka, ba count ɗin zai maka ba, zai baka sunan. So abin da yake kenan. So idan muna son nan, za mu zo under table ɗinmu, sai mu ce new table. Instead of new column or new measure, za mu ce new table. So shi abin da yake yi kenan. So wannan table ɗin da za mu create zai cire mana distinct values ɗin mu kawai. Kamar misali, ina so in ce distinct, or let me say list of products. So zan ce equals to distinct open bracket, kawai zan ce product name. So ina sa wannan, kawai zai bamu distinct list of product name ɗin mu gaba ɗaya. Ga su nan, laptop, waye waye, zai haɗa har da empty cell ɗin da muke da shi, zai bamu shi a haka. So wannan shine abin da wannan distinct ɗin yake yi. So haka zai baka, zaka ga list ɗinka da sauransu. So wannan shine abin da zaka yi da wannan. Nan za mu tsaya kuma cikin wannan bidiyo, da fatar Allah ka samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.